Sallama muke maku, marhaban lale da sake saduwa da ku a cikin wannan lesson namu da muke gabatarwa akan HTML. Idan ba ku manta ba, a darasin da ya gabata mun yi magana ne akan wato shi structure na HTML. So kamar yadda muka gabatar muku a wancan lokaci shine idan za ka rubuta HTML, farko za ka fara ne da abin da ake ce ma wato heading tag na HTML. Shi wannan doc type da kuke gani, shi za ka iya rubuta shi in kuma ka so, ba dole ba ne ba, amma shi amfanin shi yana nuna irin wane irin kalar document ne kake rubuta ko kuma wani irin abu ne kake rubuta, HTML ne ko mene ne. Sai HTML tag, kamar yadda kuka sani, shine zaka buɗe shi wannan a HTML header ne. Kuma idan ka buɗe shi, tabbatar cewa shi ka fara buɗewa kuma shi ka fara rufewa. Ma'ana, lokacin da ka buɗe shi sai ka tabbatar ka rufe shi, sana ka shiga da cikin shi duk wanda zaka buɗe ka buɗe daga cikin shi. Kamar yadda muka gaya muku cewa bayan ka buɗe HTML, abin da ke biyowa baya shine head. Head wannan, shi head ɗin shine abin da ke baka dama ka sanya duk wani abu da kake son ya hito a saman browser ɗinka a cikin shi. Kamar yadda muka ce a wani lokacin, ɗaya daga cikin abubuwan da kan hito a saman browser su ne sunan pejin ka. Mafi yawanci mun san cewa saman browser ke hitowa, ba wai ciki ba. So mafi yawanci kana amfani da wannan title ɗin ne. Shi kuma shi wannan title ɗin zai baka dama ka rubuta sunan browser ne, wato sunan pejin naka. Shi kuma wannan head ɗin zai baka dama ne ka sanya sunan wannan pejin da ka sanya a saman browser naka. So kaga wannan head, sana wannan title sai ya biyo shi, sana ka sanya sunan da kake buƙata tsakankanin wannan title din, sana shi kuma ka rufe wannan tag din. Daga shi wannan head, abin da ke biyowa baya shine body. Shi kuma body, kamar yadda muka gaya muku a wancan lokacin, shine a wato a cikin shi ne duk wani abu wanda yake buƙatar ya hito a cikin browser na website naka, to zaka sanya shi a cikin body tag. Misali kamar irin ko rubutu ko hoto ko sound ko bidiyo ko ma wani irin abu ne wanda dai ka san kana buƙatar shi ko kuma wanda ka san za ya hito a cikin browser ko mutum zai iya dubawa a cikin website ɗinka ta cikin browser, so za ka sanya shi cikin wannan body ɗin kenan. To shine muka ɗanyi wannan dash dash ɗin, ma'ana duk wani abin da kake son ka sanya wanda zai fito cikin browser, za ka sanya shi a cikin wannan kenan, a cikin body ɗinka. Bayan ka rufe body, ƙarshe sai ka zo ka rufe wato HTML. Dole ne duk abin da ka buɗe a cikin, kamar yadda za yi magana yanzu a cikin wannan darasi namu, dole ne in dai abu ana buɗe shi ana rufe shi ne, tag ne wanda ake buɗewa ko rufewa, to dole ne ya zamto in ka buɗe shi ko mai zamto ka rufe shi. Insha Allah a cikin wannan darasi za yi magana ne akan tags. Mun san cewa ko a darasin da ya gabata kun muna haɗin tag, tag, tag. Sho mene ne wannan tag ɗin? Wato shi tag shine abin da ake amfani da shi wurin rubuta HTML. Shine za ya baka dama wurin rubuta abin da kake son ka sanya a cikin HTML. Ko hoto kake so ka sanya, ko rubutu kake so ka sanya, ko menene kake so ka sanya, za ka yi amfani da tag ne domin sanya wannan abin ta hanyar ta yadda za ka iya control ko kuma siffanta yadda kake buƙatar wannan abin da ka sanya ya kasance. So daga cikin tag, kamar yadda muka yi muku bayani, gaba ɗaya HTML daga farkon shi har ƙarshen shi ana yi amfani da tag, tag, tag ne wurin rubuta shi. Kamar yadda za ku gani, mun fara amfani ne da wato HTML tag. Baya ga HTML tag, da HTML tag muka fara amfani da shi. Shi HTML tag shine farko wanda zai baka dama duk wani abu da zaka rubuta akan HTML ka rubuta shi. Zaka sanya HTML gashi, sana kuma zaka rufe shi. Farko farko in zaka fara rubuta, sai ka fara sa HTML a cikin wannan abin da ake cewa square bracket. In ka fara sa HTML, sai ka rufe shi, sana kuma sai ka zo wannan shine ake cewa opening tag. Opening tag shine tag ɗin da zaka fara sanyawa lokacin da zaka yi rubutu na HTML. Closing tag kuma shine tag ɗin da zaka sanya bayan ka gama abin da kake so ka rubuta na wannan abu a control ɗin da kake so ka sanya na HTML. Misali nan kun ga opening tag yana farawa ne kai tsaye da sunan tag ɗin da kake so. Shi kuma closing tag zaka fara sanya wannan forward slash, sana ka biyo da sunan tag ɗin da wato ka sanya. Bayan HTML tag a structure na wato shi HTML, abin da zai biyo baya shine wato abin da muke ce ma wato head tag. Shi kuma head tag za a ba ku dama ne, kamar yadda muka ce, ku sanya duk wani abubuwa wanda kuke buƙatar sanyawa wanda zai kasance a saman browser. So a cikin shi muka yi amfani da abin da ake cewa title tag. Kamar yadda kuka sani, a turancen aka ce title ana nufin suna. To ana amfani da wannan title tag ne wurin sanya sunan fejin da kake so a ka sanya. Kan kun gani, mun sanya head, mun fara rufe head. Sana a cikin head sai kuma muka amfani da title. Gashi mun sa title kuma mun rufe title, sai muka sanya abin da muke so ya hito a cikin title a tsakiyar opening da kuma closing tag na title kenan. Wannan kenan. Bayan shi kuma abin da zai biyo baya shine abin da ake cewa body tag. Kamar da muka magana, shi body tag tag ne wanda ake amfani da shi wurin sanya duk wani abu da za ya fito a cikin browser ɗinku. Kun ga nan mun sanya body tag, mun zo nan mun fara rufe body tag. To yanzu duk wani abin da muke so ya fito cikin body, duk yawan shi zai kasance a nan tsakiya ne. Wannan shine. Kamar yadda muka ce, akwai opening da closing tag a cikin HTML. Shi opening wanda akwai kuma self closing tag. Shi tag wanda yake da opening and closing shine kamar waɗanda muka yi amfani da su a nan wuraren. Misali, tag ne wanda zaka fara buɗe shi sana ka rufe shi. So amma akwai tag wanda shi a karin kanshi shi ke buɗe kanshi kuma shi ke rufe kanshi. Ma'ana tag ɗaya za ka yi amfani da shi. Kamar yadda za mu gani daga cikin misalin wa'annan tag ɗin, shine kamar image tag wanda za a amfani da shi wurin sanya image, kamar kuma break tag. Misali, in za mu run wannan program ɗin yanzu, in muka run shi za ku ga cewa wannan sunan gashi nan ya fito, wato rubutun da muka yi a cikin heading tag ko a cikin body tag. Idan da ba mu wani rubutu a cikin body ba, to tabbas da babu wani abu da za a hito a nan ciki. Kamar misali yanzu idan muka goge shi, misali idan muka goge wannan rubutun da muka yi, misali yanzu sai mu goge shi, duk da cewa mun rubuta structure na HTML, but amma babu wani abu wanda za ya fito saboda structure ne kawai muka sanya, amma ba mu wani abu da za a fito ba. Wannan kenan. So idan kuma misali muna so mu amfani da mu nuna misali self closing tag, daga cikinsu akwai abin da ake ce ma break tag. Shi wannan break tag ana amfani da shi ne wurin ka raba layi. Misali, in kana so ka datsa daidai layi ya koma, misali kana so in ka zo daidai nan wurin ya zamto ka dawo ka sake wani sabon layi. Kamar yadda kuka sani, ita HTML in zaka rubuta ta, duk irin rubutun da zaka yi zai kasance a cikin layi guda ne, kuma zai kasance suna tare ne. Ko da ka saki space a nan, ba zai saki space ba. To shi wannan break tag din ana amfani da shi wurin misali ka ce ma browser cewa in ta zo wuri kaza ta yanke rubutun ta dawo farkon layi. Misali wannan in muka rubuta, za ku ga cewa ta yanke rubutun nan ta dawo shi da shi a farkon layi. So wannan kenan darasi a kan HTML tags. Insha Allahu a darasinmu na gaba za mu ɗauki abin da ake cewa heading tag, mu yi bayani kan shi da kuma irin amfani da heading tag wato yake da shi. Da fatan za ku kasance da mu. Sai an jima.